Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Fansar Ƙauna, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ajiyar zuciya Alhaji Mahmud ya sauke tare da rataye hannunsa a baya. Ya ce wannan yarinyar ita ce ta shirya duk abin da ya faru. Na san daman Najib ba ɗan koken ba ne. Daddy, Daddy ya ce, Jabir ya ce tare da buɗe baki cike da mamaki. Murmushi ya matso ya dafa kafaɗar shi ya ce yaro yaro ne. Abin da babba ya hango yaro ko ya hau rimi ba zai hango ba. Ka kalli duka ɗaukar na'urar. Idanun yarinyar sun nuna akwai wani abu ɓoye cikin zuciyarta. A duk lokacin da ta kalli Najib, mai yiwuwa ta zo aiki a kamfanin nan ne da wata manufa. Ko ma dai mene ne? Zan gano shi insha Allah. Salon maganganunta da furucinta da sunanta na Fansa ne suka fara yawo a kan Jabir. Jiri ne ya kusa kwashe shi, da sauri ya ce inna lillahi. Tabbas zai iya zama Fansa ta zo ɗauka kan wani abu, domin bayan ta sanar min da ainihin sunanta sai ta ce min amma ta fi son a dinga kiranta da Fansa. Ka ji ko? Kuna mu'amala da mutane ba tare da kun san su ba, balle ku kiyaye dalilin kusantarsu gare ku? Wace ce ita? Mene ne asalin sunanta? Ya ce a fusace, Munirat Yakubu sunanta. Jabir ya ba da amsa ya kalli Mr. Dawood cikin ɓacin rai ya ce, ka san me wannan sunan? Shin akwai wata mu'amala ta taɓa haɗa ku kafin yanzu? Yana girgiza kai cikin nazari ya ce, ba na jin bayan ita sakatariyarsa akwai wata da na sani mai wannan sunan, amma shiru ya yi na wasu saƙon sannan ya ce kai, ba zai kasance haka ba ne ma. Kana tunanin wani ne, Dad? Cewar Bello. Kallon Bellon ya yi sosai sannan ya ce sunan Fansa da ta ce ya tuno min da wani abu. Don ni dai a sani na babu wani da zai yi kwaɗayin ɗaukar fansa a kaina sai Ali Yakub. Amma ita wannan tamkar an tuno mishi wani abu a ƙwaƙwalwa. A zabure ya ce oh God, Ali Yakub yana da yarinya Munirat. Idan tunanina zai tafi daidai, Munirat Yakubu, Munirat Ali Yakub ce. Yallaɓai, suka ji muryar Aiman da ke ci gaba da aikinsa yana cewa, gaba ɗaya suka juya gare shi tare da mai da hankalinsu ga allon da ke nuna hotunan abin da na'urar ta naɗe. Daidai lokacin da Munirat ta shigo ofis ɗin Najib ta masa murmushin mugunta. Har zuwa inda ta miƙa masa hannu ya riƙe suka fice daga ofis ɗin suka kalla. Cikin fushi Bello ya ce, wai Dad, kana nufin wannan shegiyar yarinyar 'yar Ali Yakub ce maƙiyinka? Tabbas Bello, wannan yarinyar Ali Yakub ce. Sai da ta yi murmushin nan na sake ganin kamar da na mance da ita. Ta dawo ƙwaƙwalwata. Kuma idan haka ne, da sanin Najib yarinyar take komai. Kamar yaya? Cewar Daddy Umar. Yanayinsa ya nuna a rikice yake, domin har muryarsa ta fara rawa ya ce ni na san dalilin. Aiman, dawo da hoton baya kaɗan. To yallaɓai, ya ce tare da ƙoƙarin aikata abin da aka saka shi. Daidai inda Najib ya zuba wa Munirat idanu ya ce ya tsaya. Ya kuwa tsaya cak yayin da Mr. Dawud ya ce kowa ya matso kusa. Sannan ya ce Bello, ka san Najib sosai. Ka san Najib sosai kai ma. Me ka fahimta a kallon da yake yi wa yarinyar nan? Sosai Bello ya kafe su da idanu sannan ya nisa ya ce akwai lauje cikin naɗi, Dad. Na missing wannan sirrin. Tabbas sirri ne Bello, ba kai kaɗai ba. Har yaya bai san da wannan sirrin ba. Rigima tana shirin tasowa kenan. Allah ne masani, amma ba zan taɓa waiwayar wancan bigiren ba. Ko me zai faru sai dai ya faru, amma na daɗe da toshe waccan rijiyar. Har ta zama tamkar tsandauri. Wai me ke faruwa? Cewar Daddyn Umar, goge zufa ya yi da babbar rigarsa sannan ya cire hula ya fifita kansa ya ce mu je gida yaya. Za mu tattauna idan muka samu nutsuwa, amma ba na son wani ya ji maganar nan. Bayan mu da muke nan, ka ji ko Bello? Ka ji ko Bilal? Ya ƙarasa maganar akan Bilal, insha Allahu Dad. Bilal ya ce sannan suka ɗunguma suka fice. Shi dai Jabir cike yake da mamakin jin cewa da sanin Najib akan abin da Fansa ta shirya. To wai ma duk me ya jawo haka ne? Wannan ita ce tambayar da yake ta wa zuciyarsa har suka rabu da Mr. Dawud. Kasancewar kowa ya shiga motarsa ne ya gaba.
A mota Daddyn Umar ya miƙa wa Bello wayarsa ya ce ya saka masa lambar Ruƙayya. Ba tare da ya ji dalilin yin hakan ba ya karɓi wayar ya saka masa. Ya yi saving sannan ya miƙa masa ya ce, "Na gode. Dad, ka samu ‘yan ƙarin zance ne kawai suka ƙara maka. Amma shekaran jiya wancan Munirat ta shaida min komawarta sabon gidansu na ma'aikatan Silvadi. Ina ga mu je gidan ko da kwatance ne. Zai fi ko?" Ali Yakub da yake zaune kan kujerar hutawa nisawa ya ce, "Sufyan, jikina yana bani akwai abin da ya faru da Munirat mummuna. Amma mu je gidan, ina ga zan shigar da jami'an tsaro ciki ne kawai." "A'a Dad, mu bi a hankali, insha Allahu babu abin da zai same ta. Da sassafe za mu fita zuwa gidan, yanzu zan sa a turo min address ɗin gidajen." "Shi kenan, Allah ya maka albarka." Cewar injiniya tare da lumshe idanu. Sufyan ya bi shi da kallo. Da kallon tausayi don ya san ko me ya faru shi ya ja komai da ya fara amincewa Munirat. Tafiya suke yi shiru ba tare da wani ya magana a cikinsu ba, dukkaninsu suna jin wayoyinsu na baza ringing amma sun ƙi ɗauka. Injiniya kenan da ɗansa Sufyan a hanyarsu ta tafiya gidajen ma'aikatan Silvadi. Traffic light ne ya dakatar da su, suka tsaya suna jiran a ba su hannu. Mai tallan jarida ne ya zo da gudu ya miƙa wa injiniya, bai tsaya magana ba don ya saba sayen su, har gida ake kawo masa. Biyan girma ya masa sannan aka ba su hannu Sufyan ya ja motar. Ɗauko jaridar da zai yi sai ya ci karo da labarin da ya saka shi tari ba ƙaƙƙautawa. Ga abin da ya gani. Turƙa shi. An yi garkuwa da jagoran shahararren kamfanin nan na Silvadi tare da sakatariyarsa, yayin da hukuma ta zartar da hukuncin dakatar da kamfanin daga aiki har zuwa lokacin da bincike zai kammala. "Dad, mene ne?" Cewar Sufyan a ruɗe bayan jin mahaifinsa da ya yi yana maimaita kalmar shahada tare da istighfari. Kai tsaye da motar Sufyan. Injiniya ya ce numfashinsa yana yin sama-sama. Da gaggawa Sufyan ya sauka daga kan titin da ya faka motar ya buɗe ƙofar side ɗinsa. Yana salati shi ma ya buɗe baya tare da riƙo mahaifinsa yana cewa, "Dad, me ya faru?" "Don Allah Dad, ka kwantar da hankalinka. Sun yi garkuwa da Munirat, Sufyan." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. What? Cewar Sufyan yayin da jikinsa ya saki ɓari. Jaridun injiniya ya miƙa masa, zufa na tsatstsafo masa ta ko'ina. Yayin da wacce ya duba ta zame ƙasa. Saboda yadda hannunsa ke rawa da ƙyar ya riƙe sauran, idanunsa suka sauka kan kanun labaran da yake cewa, ana zargin shugaban kamfanin Silvadi ya ɓoye kansa ne, ba wai yana hannun 'yan garkuwa ne da mutane ba ne, kamar yadda zancen ya fara yaɗuwa a faɗin ƙasar nan. "Dad, ba Munirat aka ce ba." Sufyan ya ce da saurinsa yana nuna wa mahaifinsa jaridar. Kansa ya girgiza yayin da hawaye suka silalo masa, cikin mutuwar jiki da rawar murya ya ce, "Ka duba jaridar da ta faɗi ƙasa." Kallon inda jaridar ta zame ya yi ya ɗago ta da sauri ya maimaita karanta jaridar a fili tamkar mahaukaci ko wanda ya zare. Sannan ya fashe da kuka ya kalli Dad ya ce, "Dad, ka yafe min, ni na ƙarfafa mata gwiwa amma ban yi tunanin yiwuwar shigar sista wani hali makamancin wannan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya afka jikin injiniya, shiru motar ta sai sautin kukan Sufyan da salatinsa. Injiniya ya bubbuga bayansa ya ce cikin taushin murya, "Sufyan, lallai wannan lamari Allah ne ya san hikimarsa da ya ɓoye a cikinsa. Jikina ya bani a yanzun da tunanina ya tuno min da wani tsohon adashin da muka zuba ni da tsohon aminina. Lokaci ne ya zo da za mu kwashe shi duk da mun mance da wannan adashin tsawon lokaci." "Adashi, Daddy?" Sufyan ya ce bayan ya tashi daga jikin injiniya. Ya ci gaba da cewa, "Me ya haɗo maganar nan da wani tsohon adashin da kuka yi?" "Sufyan, abubuwa sun faru a baya wanda mu shida kawai muka san da hakan a duniya. Sai yanzun ya dawo ƙwaƙwalwata. Kuma a yau na tabbatar da cewa lokacin bayyanarsa ga kowa ya yi. Dole kowa ya san da shi. Dole ne." Astagfirullah. Dad, kana nufin saɓon Allah kuka yi? "Ba haka ne manufar farko ba, amma a bayan manufar mun saɓa wa Ubangiji, shi kuma ya mana talala. Kar ka sake min wata tambayar, mu koma hotel mu tattari kayanmu, mu koma Lagos." Jikin Sufyan a mace yake bin injiniya da kallo ya ce, "To Dad." Ficewa yana share hawayensa ya koma gidan gaba ya tashi motar.
Yayin da kiran Safwan yake shigowa wayarsa, sai yanzu ya fahimci dalilin kiraye-kirayen. Yana ɗagawa ya ce, "Big bros, kar ku bar Mami ta san komai, za mu dawo da Dad yanzu. Shi zai mata bayanin da za ta fahimta." Safwan da suke zaune cikin ofis ɗinsa shi da Abbas, gyaɗa kai ya ce, "Okay," sannan ya kashe wayarsa ya kalli Abbas da ya zabga tagumi. Ya ce, "Abbas." "Na'am, big bros." Ya ce tare da janye tagumin ya zuba masa idanu. "Za su dawo yau. Ko me ake ciki, kar Mami ta sani. Allah ya dawo da su lafiya." "Amin ƙanina, ka kwantar da hankalinka, ba za mu rasa Munirat ba insha Allah." Shiru ya kawai yana kallon sa ba tare da ya ce amin ba, don maganar gaskiya baya cikin natsuwarsa. Zuwa yanzu yunwa ta galabaitar da Munirat da Najib, amma abinka da mazaje. Ya shanye nashi yunwar, sai Munirat yake bi da idanu wacce ta firgi-firgi. Idanunsa ya lumshe a kan lips ɗinsa ya ce, "Allahumma agisna ya Allah." Bai fi minti 3 da furta hakan ba wani murɗaɗɗen ƙato ya shigo, hannunsa riƙe da wani kwanon sha. A tsakar bukkar ya ajiye, ya juya abinsa ba tare da ya musu magana ba. Kallon kwanon shan ya yi, ya ga madara a ciki, da hanzari ya ƙarasa jikin kwanon shan ya ɗauka ya matsa gurin Munirat da yunwa ta dunƙular da ita. Kafe ta yi da idanu yayin da idanunsa suka canza launi tamkar wanda aka masa dole. Ya buɗe baki ya ce, "Munirat." Jin kiran ta yi a bazata don ba ta ji matsowar shi ba. Kanta ta ɗago da sauri, idanunta har sun yi zuru-zuru. Bai sake magana ba, ya kai kwanon shan bakinta. Ya ɗaura a kan lips ɗinta. Idanunta ta ƙara wa girma tana kallon sa, ya lumshe idanu yana buɗewa ya ce, "Sha," cikin muryar raɗa. Duk da ta so ta masa gardama don ta nuna bai isa ba, amma cikinta ya hana ta samun wannan damar saboda sautin ƙululul da yake bayarwa. Ba ta san lokacin da ta buɗe baki ta fara kwankwaɗar madarar ba. Don tun da take ba ta taɓa jin yunwa irin wannan ba a rayuwarta. Sai da ta kusan shanye madarar tas sannan ta ɗago kanta tana sauke ajiyar zuciya. Samun nutsuwa yayin da ta lumshe idanunta. Can kuma ta buɗe su a kansa. Shagala ta yi da kallonsa ganin yana yin wani irin munafikin murmushi, wanda yake motsa gefen bakinsa kaɗai tare da haɗa gashin idanunsa. Kamar mai juju kuma sai ta ga ya bar murmushin ya kafe ta da na mujiya. Ya ce, "Za ki ƙara?" Shiru ta masa tana ci gaba da kallonsa. A yadda ta lura shi ma bai sha ba. Amma don neman suna shi ne yake ƙara tura mata don ya maida ita jaka a titi. Ji ta ya sake ɗaura mata a bakinta, ya ɗaure fuska ya ce, "Ki shanye." Kau da fuskarta ta yi gefe ta yi banza da shi tamkar ba ta fahimce shi ba. Sauran madarar ya kalla ya sake kallon ta, komawa inda ya taso ya aje kwanon shan. Sannan ya duba gefe ya ga wani leda a ƙasa. Ɗauka ya rufe bakin madarar ya koma ya zauna tare da haɗe kai da gwiwa yana jin masifaffiyar yunwa. Amma ba zai iya shan madarar ba don ya san za ta iya buƙata anjima. Kuma bai da tabbas akan za su sake samun wani abincin ko abin sha. Duk inda tashin hankali ya kai, Mami ta je nan. Bayan jin labarin abin da ke faruwa. Kuka take yi sosai yayin da yake lallashinta da kalamai masu daɗi. Babban tashin hankalinta matakin da Mr. Dawud zai iya ɗauka a kan ‘yarta, matuƙar ya gano gadar zaren da ta shirya har aka rufe masa kamfani. Hajiya, ki kwantar da hankalinki, Munirat ba za ta zauna a hannun kidnappers ba. Ko nawa zan biya in fanshi ‘yata. Rigimar da za ta taso tsakanina da Mr. Dawud nake tunani. Idan ya so zai tozarta mu fiye da ƙima. Sai dai na tabbata yadda ya tsane ni a yanzun, da ninkuwar ƙiyayyar za ta yi silar abin da Munirat ta aikata. Babu abin da zai yi yaƙi da shi na farko kamar abin da muka mance da aikata shi shekaru masu yawa. Na san ba za ki manta ranar da ya kawo mana ziyara ta ƙarshe kafin tarwatsewar abotarmu ba. Ziyarar da ta wanzar da wata yarjejeniyar alaƙa mai girman gaske a tsakaninmu. Za ki iya tunawa? Shiru ta yi tana nazari, ganin ba ta fahimce shi da kyau ba sai ya tashi ya shige cikin ɗakin barcinsa. Ya ɗau lokaci kafin ya fito da ma'adanar hoto irin na da a hannunsa. Miƙa mata ya yi ya ce, "Kalli wannan hoton. Kina tuno shi?" Ƙurawa hoton idanu ta sannan ta kalle shi ta ce, "Sosai ma kuwa. Ina tuno shi, ko ranar da muka je Gombe sai da na tuno shi." What?
Kina nufin kina tuno wannan alaƙa da yarjejeniyar amma kika bar duk abubuwan da suka faru suke faruwa? Wai ku mata kuna da tunani kuwa? Kin san abin da kika rufe idanu a kai? Kuskuren ɓangarenmu ya fi yawa, zunubin da muka ɗauka ya fi na su Hajiya. Me yasa baki tuna min tuntuni aka tsinka yarjejeniyar ba tun a waɗancan shekarun? Yarjejeniya, yarjejeniya. Wai to wannan wace yarjejeniya ce? Biyo mu domin jin wace yarjejeniya ce.